Yanzu haka kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta kammala sauraron ƙarar da aka ɗaukaka a gabanta ta zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ya rage sanar da hukunci kawai kotun za ta yi bayan zaman da kotun ta gudanar a wannan rana ta Litinin. A yau Litinin 6 ga watan 11 na shekarar 2023, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta ayyana kammala sauraron ƙarar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka a gabanta, wanda yake ƙalubalantar ayyana Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano, wanda kotun baya ta ayyana tun a ranar 20 ga watan Satumba da ya gabata, inda kuma ya ɗaukaka ƙara a gaban wannan kotu. Inda a yau Litinin wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ta fara sauraron ƙara kuma ta kammala sauraron wannan ƙara. Yanzu haka dai hukunci ya rage kotun ta bayyana, wanda aka bayyana cewar ba zai wuce nan da mako 2 ba kotun za ta bayyana hukunci akan wannan ƙara da aka ɗaukaka. Ma'ana dai ta bayyana wane ne mai nasara a gabanta bayan shigar da wannan ƙara gaban nata. A zaman da kotun ta gudanar a wannan rana, an hangi sakataren gwamnatin jihar Kano wato Baffa Bichi da kuma mai magana da yawun gwamnan jihar Kano wato Sunusi Bature Dawakin Tofa da tarin sauran makarraban gwamnatin jihar Kano bayan lauyoyinta. Haka a ɓangare guda an hangi mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano ya Saruwa, su ma da sauran makarraban mambobin jam'iyyar APC wanda suka hallara a wannan kotu. Idan za ku iya tunawa dai, bayan ayyana gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓe, jam'iyyar APC ta shigar da ƙara akan nasarar da ya samu, wanda daga bisani kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano, bayan ta gama sauraron kowane ɓangare, ta yanke hukuncin maida wa Nasir Yusuf Gawuna kujera, inda ta soke ƙuri'u sama da 160,000 daga cikin ƙuri'un jam'iyyar NNPP.